Duk wani bayani zan ma shi based on fundamental ne yanzu saboda ka fahimta. Za ka ga na sa at forex. In ka zo farko, idan ka ga website ɗin shine forexfactory.com. Nan muke samun dukkan waɗansu bayanai.
Forexfactory.com.
.com. Za ka gan shi. So ina ma recording ɗin bidiyon, zan tura ma.
Yawwa.
Forexfactory.com, a nan ne muke analysis na fundamentals. Amfanin wannan Forex Factory ɗin shine kawai ya showing ma datas na abubuwan da suke faruwa dangane da fundamentals. So wannan na buɗe shi, wannan account ne nawa ƙarami wanda na buɗe shi domin dama a yi teaching ɗin abubuwa. So kai ma za ka buɗe account, za ka zo wajen nan in ka sa shi Forex Factory automatic yana detecting ma wane location kake. Kamar kana Nigeria, zai detecting ɗin location ɗin da kake a Nigeria, zai detecting ɗin time zone ɗin da za ka ringa amfani da shi wajen sanin wane datas ne za a yi releasing every month ko kuma weekly ko kuma dai yearly ma, duk dai wasu abubuwa dai da news. Ita Forex Factory ɗin ta ɗauki dukkanin abubuwa masu yawa. Kaman akwai calendar shine, akwai kuma news, irin labarai, abin da ya danganci forex, me ya danganci wani irin labari, me duniya ke ciki. Inda za ka zo ka samu labaran, akwai wajen news, ka gan shi nan. Nan ne a wajen labarai. Za ka gani from kaga 23 minutes ago an yi abubuwa. Duk waɗannan news ne waɗanda suke da influence a market sosai da sosai. Duk wasu abubuwa. To ka gani akwai GBP JPY powerless order. Kaga GBP JPY ana ma magana ne akan abin da ya danganci currency pairs kenan akan GBP JPY. Sannan kuma in muka duba calendar ɗin nan da kyau a nan wajajen, in muka dawo irin nan wajajen, a nan ake sanya data ɗin da kake. Akwai high impact, akwai low impact. Shi high impact shine news ɗin da zai iya driving ɗin market. Kamar mu ce market tana nan tana ranging around this level. Kamar daga nan zuwa nan haka market ɗin tana tafiya. Mu bar shi wannan a matsayin support and resistance ne. Supply and demand, wanda supply ai yana sama ne, demand kuma yana ƙasa ne. To idan aka ce akwai high impact irin wannan kamar news ɗin haka, so market ka kamar wannan muna da ranar Monday. A ranar Monday an yi Empire State Manufacturing Index akwai. So ka kamar wannan news ne wanda ya danganci dollar. Kamar in ka ɗauki gold da dollar ko kuma ka ɗauki USD CAD ko kuma USD JPY ko kuma USD Euro USD, kaga ai dollar ce. To idan za a yi news ɗin duk wani abu da ya danganci dollar, za ga mutane suka yi avoiding ɗin wannan kasuwa. Kuma ƙarfe nawa za a yi wannan news ɗin? Muka duba da kyau, za ka ga cewa a lokacin da za a yi wannan news ɗin around 1:30 PM ne na rana. Ka gane? Kaga lokacin American session na ma ya riga ya buɗe. Mun yi magana akan session ai. Ka fahimci?
Na ɗan dudduba shi ne.
Yau ka dudduba shi. Mun yi magana akan session. Ka fahimci session. To wannan shine za a yi. Kamar su duk abubuwan nan yanzu kaga akwai medium ma za ka yi kai clicking wannan medium ɗin saboda as a beginner ka san ma medium news. Duk da dai ni ina kan yi avoiding ɗin medium, amma kai ya kamata ka sa shi, amma gaba gaba za ka zo kai ma kai avoiding ɗin shi. So kamar ranar Monday on 16 jiya kenan. So abin da ya faru shine akwai Empire State Manufacturing Index da aka gabatar da shi. Wannan news ne mai ƙarfi wanda ya janyo wa dala ta samu wato value ko kuma mu ce ta yi devalue. So in muka tsaya muka bibiye news ɗin, za mu ga abin da ya faru exactly na jiya akan data ɗin news. So already dai tun da dai ba annan ba. Shi abin da na ma bayani kamar yadda na zana wannan support and resistance ɗin, idan ya zama na cewa akwai news mai ƙarfi, market ɗin tana tafiya a haka, to za ga market ɗin ta fasa nan da ƙarfi ko kuma ta dawo ƙasa nan da ƙarfi. So a lokacin nan ba wani form of technical analysis da yake aiki, ba wani support and resistance zai yi aiki a lokacin nan. The only thing shine wannan news ɗin shi zai affecting ɗin kasuwa. Duk abin da zai faru based on that news ne. News na market yana iya janyo kasuwa ta canza direction ta tafi kamar 200 pips, 100 pips ko 150 pips. So duk waɗannan news ne waɗanda suke canzawa kasuwa direction. So a duk lokacin da za ka yi trade irin waɗannan abubuwa, ka kula da farko da safe ma abin da ake yi shine a buɗe economic calendar. Sai ka ga wane abu za ka yi trading. Idan ka buɗe kamar economic calendar, za ka duba ga to kamar yanzu yau, jiya ranar Monday, kamar yau Tuesday. Yau da ka buɗe economic calendar ɗinka sai ka ga da sassafe kafin ka shiga trading, sai ka ga ranar Tuesday muna da wannan news ɗin, wato daga nan ya fara average earning ɗin nan shine AUD. Ƙarfe 7 aka yi shi GBP. GBP an yi shi ƙarfe 7 ne. To kai duk a wannan lokacin nan ƙarfe 7 na safe ai in baka shiga trading ba, sai ka ga sai ka tsaya ka kalli GBP pairs.
Kamar GBP JPY, sai ka tsaya ka kalle ta ka ga me zai faru dangane da ita. Shin yanda na ma zana ma kamar waɗannan support and resistance ɗin, me zai faru akan wannan news ɗin? Definitely in dai news ya zo da irin wannan abun, ya zo da irin wannan rate ɗin, sai ka ga influence a wannan kasuwan, sai ka ga kasuwa ce wacce ta direction ɗinta yake motsawa sosai da sosai. A wannan lokacin akan samu liquidity mai yawa a kasuwa, saboda abu ne wanda ya danganci ƙasa gabaki ɗaya. Duk abin da ya danganci news, ana maganar fundamentals, ana magana ne akan currency ɗin ƙasa gabaki ɗaya. So ƙasa gabaki ɗaya ba wani trader wanda ya sanya kuɗi wanda ya iya canza wannan news ɗin direction. Saboda ana magana ne akan economic ƙasa. Saboda in muka duba ma za mu ga wa ya kawo ma currency ɗin, ai ƙasar ce ta kawo ma currency. To bayan da za ka yi wai don ka sa kuɗi ya zama da cewa kuɗinka yana da influence a wannan kasuwa. Definitely dole ne kasuwa sai ta juya. Definitely dole kasuwa ko ta yi favoring ɗinka ko ta against your direction. Let's say kaman kana ciki, za ta yi ta koma ce against ɗin direction ɗinka. Akwai yanayin da ake bi ana yin trading ɗin news, amma 50-50 ne. Za ka yi losing, za ka samu kuɗi. Saboda menene? Datas ne wanda gwamnati kaɗai ta san da wannan abu. Bayan da za ka kai kuma ka san wannan datas ɗin, saboda ba ka tare da gwamnati. Kamar ɓangaren speech, in ba wanda zai yi speech ɗin ba ne ka same shi one on one kuka yi magana da shi, ka san me zai faru a market. Saboda the moment ka san me zai faru akan market, kamar ya ce yau za su ƙara interest rate, kamar na America, wani za a yi wani speech akan ƙara interest, an tsaya board of members ɗin nan sun tsaya sun yi bayani akan cewa za su ƙara interest rate. Sai aka zo aka faɗa ma cewa interest rate yanzu yana a ce 1.1, za mu ƙara shi kai 1.2. To kaga definitely ka san direction ɗin kasuwa a lokacin nan, ka san dala it will gain, za ta yi value. Idan ta yi value a lokacin nan, za ta yi ƙarfi. To me zai faru idan dala ta yi ƙarfi? Duk wani currency da yake a gaban dollar, a bayan dollar, zai ja shi ya ƙasa. Kamar mu ce gold US dollar. To in ya zama na cewa dollar tana da ƙarfi, za ka ga gold ɗin nan yana yin ƙasa ne. Za ka ga gold, to ma'ana currency ɗin is very, yana da value sosai da sosai. So in kuma dollar ta kasance is very weak, za ka ga gold yana yin sama ne. Saboda menene? Gold yana da value ɗin da ya fi na dollar. Ka gane? Amma when it comes to strength, idan har dollar tana da ƙarfi a kasuwa kuma ya zama na cewa ana ƙara mata interest rate, to za ta ringa jan gold ne yayi ƙasa, saboda gold yana nan a wannan value ɗin da yake. Ita kuma dollar ta ƙara samun wani value ne. Saboda me yasa ake ƙara interest rate? Saboda waɗanda suke cin kamar bashishshika kuma waɗanda suke da ayyuka kamar a America, kamar kamfanin Google, irin su manya manyan kamfaninnikan nan, za a ce in yau kuna biyan $1 billion ne every month ko kuma every year, to za ku koma kuna $1.2 billion. To ka gani ai kuɗi zai ƙara shiga America, su kuma za su yi amfani da wannan kuɗin saboda biyan ma'aikata da sauransu. Shine ɓangaren interest rate dama. Sai kuma ɓangaren duk wani news da kake gani shine a ɓangaren interest. Sannan kuma in muka karanci wannan news ɗin, za mu ga cewa akwai CPI, Consumer Price Index ne wannan. Shi kuma price wannan, in ka karanta shi da kyau, za ka ga consumer change in the price of goods and services purchased by consumer. This the kaga muka duba wannan FF note, this is the most important inflation related release due to its earliness and broad scope that's among the few non-adjusted number reported the calendar and the calculation most commonly reported. Ita wannan CPI ɗin yana fita ne gaskiya. Wannan CPI data ne mai ƙarfi akan kowane kalan news ma. Duk wani news ɗin da ya fito da CPI, kamar yau an yi news akan Canada CPI. Bari na nuna ma shi. Yau yaushe ne? Yau muna Tuesday ne ko Wednesday? Tuesday. Yau an yi CPI akan Canada. Ka gan shi nan? Wannan shine CPI ɗin da aka yi na wato Canada. Shine wannan wanda nake ma magana akai. In ka duba Canadian dollar, in muka duba price ɗinta a halin yanzu, I think ina trading view ina, bari na shiga. In ka duba price ɗin Canada, za ka ga cewa market ɗin ta yi wannan mai ƙarfi. Sorry. Wannan US dollar index ne. USD CAD. Yauwa, to za ka ga abin da ya faru exactly. Ka gan shi? Ka ga abin da ya faru a news ɗin? Ka gan shi? Ka ga dollar, ka ga abin da ya tafi? To wannan news ne da ya faru akan CPI. To duk lokacin da CPI news ya zo, yakan zo da ƙarfi. Kuma ka ga exactly abin da nake faɗa ma cewa ka ga ai mutane suna nan suna siya da saidawa. Ana nan ana supply and demand. To amma me da news ɗin ya fita, ka ga direction ɗin da kasuwa ta bi.
Gaskiya ne.
To kaga akwai waɗanda they can predict this news. Za su ce they want to buy ko kuma they want to sell.
Kaga idan sell kai, already ya riga ya yi ma hitting stop loss ɗinka. In ka sa stop loss kenan, wasu kuma ba sa sanya stop loss. So ka riga market ɗin ta yi against you. Kuma in ka duba ka gani, babu wanda zai sa kuɗi a kasuwa wanda zai iya jan wannan candle ɗin ya tafi zuwa haka. Dole ne candle ɗin zai tafi sai dai a rinka tafiya a haka ɗin. In ma za a je inda nan ɗin yake, dole ne akwai 'yan supply and demand, akwai masu support and resistance da suke siya da saidawa. To siya da saidawan nan shi yake janyo wa kasuwa tana yin ƙasa da sama, tana yin ƙasa da sama, tana yin ƙasa da sama. To only fundamentals shi kaɗai yake iya jan kasuwa kaga one candle ya tafi more than 100 pips ko 200 pips. Sai in abin da ya danganci ƙasa ne abin da yake janyo wannan. Sannan kuma in ka duba news ɗin da ya gama, gashi nan an dawo da 'yan supply and demand. Mutane sun dawo suna saidawa da siya, an dawo ana sayar da saya. To a nan ne shine ƙwaƙwalwa take aiki. Sai ka tsaya ka lura kuma ka tabbatar ina ne direction ɗin kasuwa. Idan ka tsaya ka duba ka ga ina ne direction ɗin kasuwa, sai ka bi direction ɗin kasuwa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu ci gaba da abun nan. So ka ga good example, tunda news ya faru sai muka yi example akan Canadian dollars ɗin nan kamar yadda kake gani. So wannan zan faɗa ma wasu abubuwa da ake bi kuma ake prediction na irin waɗannan news ɗin. Amma kamar yadda na ma magana is 50-50. Idan za ka yi shi akwai inda kuma in na faɗa masu gaskiya na san news ɗin, in ka ce za ka yi trading ɗin only news ɗin ma, akwai inda in na faɗa ma yanayin da ake trading ɗinsu, in sha Allah za ka ga cewa kana samun kuɗi 70% na tafiyar market za ka kana samu. Saboda akwai news ɗin da ni na san direction ɗinsu automatically. Kamar wani news ɗin za ka ga in na je na kai na yi karatu na, na yi karatu na, na yi karatu na, na fara ganin duk kafin news ɗin ya zo, na san yawancin me zai faru, kusan 80% guarantee nake da shi akan wannan ne, saboda ba wanda zai ce yana da 100% akan abu. So amma na san 80% idan kana bin wannan news ɗin da na faɗa masu, za ka kawai winning kake samu. In za a yi news ɗin kamar guda 10, sai ka ga cewa guda takwas sun tafi ma direction ɗinka, bai fi guda biyu za ka faɗi ba. Na tsaya na yi following ɗin news ɗin sosai da sosai. To kaga good example dangane da wannan news ɗin. Kaga good example, kaga dollar ɗin, kaga inda CAD ɗin ta tafi da ƙarfi.
Gaskiya ne.
Kaga to ai nan ba wani wanda zai zo ya ce sai against wannan kasuwa ya janyo ta ƙasa ko kuma ya sata, ba zai yiwu ba saboda economy ne na ƙasa gabaki ɗaya, CPI ne ya fita dangane da wannan. Shi yasa na sha bayani akan CPI cewa lallai CPI news ne wanda yake babba dangane da ainihin wato kasuwa. So idan kuma ka duba da kyau za ka ga duk wani abu da kuma CPI ɗin kaga ya zo akan rate ne. Important. Ka gani? Ya zo, kaga ya zo akan rate ne kuma ya zo guda nawa? Guda uku suka zo a lokaci guda ɗaya.
Lallai gashi nan kam.
Sorry, sorry, guda huɗu, da medium da high impact duka sun zo a lokaci ɗaya. To dole za su hautsina kasuwar. Kuma duk an yi su a lokaci ɗaya ne, kuma kowanne kaga data sun shi akwai actual, akwai forecast. To anan za mu yi bayani ne sosai da sosai akan actual da kuma forecast sosai da sosai. Yanda idan news ya fito me yake representing, sannan kuma me yake abun nan. Duk inda ka ga, bari ka ga in muka karanta news ɗin, bari ka gani. Kamar yadda ya zo a nan. In ka duba za ka ji an ce actual greater than forecast is good for currency. In ya zo actual ya greater than forecast is good for currency. So now idan muka duba gashi nan actual greater than forecast. So kaga actual is greater than the forecast ɗin abin da suke magana. So it's good for currency kenan. Ka gane? USD CAD. To CAD ta riga ta yi gaining value. Ka gane? So in ka je ka duba news ɗin za ka ga cewa ai USD CAD ne, me ya zo a ƙarshe CAD ne. Kaga CAD ne. Da ta zo a ƙarshe sai mene? Sai ta ɗaga kasuwa, sai kasuwan ta yi zuwa sama. Sai kasuwan ta yi zuwa sama. So actual kaga wannan greater than forecast is good for currency. Ya riga ya good, is good for currency. Ya riga ya zama abu ne mai ƙarfi dangane da currency. Sai ya ja kasuwa zuwa ta tafi wannan direction ɗin na sama. To ka gani? Haka ake bin news a duk lokacin da zaka abun nan. Duk lokacin da aka shiga kasuwa kai setup ɗin news ɗin nan forexfactory.com. Idan ka buɗe za ka yi sign up na account ɗinka. Sannan sai ka zo wajen wannan filter ɗin sai ka sa shi a medium. In ka so za ka iya ka cire waɗannan abubuwa, duk abin da ka ga bai ma ba a news amma duk ka bar su. Suna da amfani. Music ɗin nan kawai za ka iya ka cire shi, MUISC ɗin nan. Shi ma in ka ga dama za ka iya ka bar shi. Duk news ne wayanda suna janyo wa kasuwa ta canza direction daga waje kaza zuwa waje kaza. Sannan ɓangaren kuma news ɗin kamar, sannan kuma sai ɓangaren market. In ka duba market, in ka zo ka taɓa wajen ɓangaren market, za ka ga market wani abu a news a market yana nuna ma wannan kamar muce trading view ne haka. Su suka sama based on dollar. In ka ga dama za ka iya ka canza time ɗin.
Daga wannan ka mai da shi zuwa wannan. Kana so ka rinƙa monitoring ɗin market ma dangane da based on wannan calendar ɗin nan, you can still do that. Sannan kuma US dollar, sannan kuma sai kuma ɓangaren chart. Idan ka so za ka ga price chart ɗin su gashi nan, last 64, 24 hours, duk dai gasu nan. Wannan dollar ce. In ka so za ka iya sa gold, GBP JPY yana ɗaya daga cikin, za ka ga kuma nan ɗin ma ya canja. So in ka so za ka iya ka ringa monitoring ɗin kasuwa ma ko da ta nan ne. Average weekly earning Great Britain October. To duk abin da ka sa a nan zai rinƙa kawo ma news ɗin abin da ya faru ne 7 hours ago, annual grow regularly. Sannan kuma duk wani pair da ka ɗauka a nan za ka ga news ɗin ta da ya fara latest. Latest news, za ka ga abubuwan da yake faruwa previously. Duk da cewa ba kowane data ba ne suke na wannan. So amma za ka ringa ganin ga news ɗin abubuwan da suke faruwa dangane da wannan dollars ɗin da dangane da wannan abin da ka sa. In kuma gold ne za ka iya ka sa XAU USD. Kaman muce gold US dollar, ka gani? In muka sa gold US dollar shi ma za ka ga news ɗin shi ya zo. In dai an yi wani news na shi. Ka ga gold price 9 hours ago. Gold spot price took an early tumble from the week opening bid, sliding Monday 1900 and declining into. Wannan kawai just a bunch of news ne da za su ringa faɗa ma abubuwan da ya faru recently. Kuma ba ka san dangane da currency abin da yake faruwa da ita previously ba. Idan ka shigo irin Forex Factory ɗin nan, za ka ga irin data ɗin da suke sassaki dangane da abubuwan da yake faruwa dangane da wato news. Ka fahimta?
Na fahimta.
To wannan kenan. Sannan kuma sai ɓangaren, I think muka koma baya news ɗin nan kuma ke ko? Bari na koma home. Na koma home ne yanzu. Sannan sai kuma ɓangaren brokers. Nan kuma tallace-tallace ne akan broker ɗin da mutum zai iya buɗewa ya aiki da su. Su waɗannan an zo an biya su ne live suna koyarwa. So wannan shine ɓangaren broker. Headquarters za su faɗa ma da inda headquarter of live Monitor. Ka ga Monitor Market, wannan babban broker ne, na san shi sosai da sosai. Sannan kuma suna South Africa ne. Headquarters ɗin su za ka ga a South Africa ake. Sannan sai kuma Light Forex, Hot Forex suna Cyprus. Wannan ma suna Cyprus. Cyprus ko suna da brokers da yawa. Exness ma da ake gani da mutane yawanci suke Su ma Cyprus ne.
Cyprus ne?
Da za ka iya ganin duk ka san shi wannan Forex Factory ɗin yana ba da datas ne ka ringa sanin wasu abubuwa dangane da history ɗin abubuwa ma da sauransu. Sannan kuma za su faɗa ma regulation ɗin da wane company ne regulation kamar wannan FSCA ɗin nan. Ka ga Monitor Market an yi FSCA, kuma duk inda aka ce ma akwai regulation shine abin da nake faɗa muku cewa wanda suka yi regulating ɗin ku, in akwai wani ƙara za ku kai musu domin su in an damfare ku wani abu tun daga wanda suka regulate. Kuma in kana so ka taɓa ya kai ka bi company ɗin sai ka je ga su waye da waye suka yi regulating da kansu. Da kansu za ku ga poster ɗin waɗannan saboda biya ake yi kafin ayi regulation. So akwai Exness, akwai Prime South Africa, ka ga Oanda New United States ne, Tickmill ma United Kingdom ne. Duk dai abubuwa ga su nan, IC Market Australia.
Australia.
Sannan kuma akwai su Octa FX South Africa.
South Africa ne.
Su suke da Octa, shiyasa ka ga tallace tallace South Africa suna ƙoƙari sosai.
South Africa.
Mu a nan Nigeria I don't think muna da wani isasshen broker da muke sai su Hantec ɗin nan su ma za ka ga share share ne.
Wannan S Pro Tallan S Pro ɗin nan shi ma.
FX Pro?
X Pro na ga Yana ƙasa.
Ina yake? FX Pro. Ai wannan broker ne, na yi amfani da broker nan tun kusan 2009 ko 10. Na yi amfani da FX Pro.
Amma ban san komai ba a lokacin.
Tun da na san cewa suna da advert mai kyau. Saboda lokacin sun fitina Google ma da advert sosai da sosai.
Gaskiya ne tabbas.
Sun fitina Google. Za ka ga in dai kana bin Google za ka kana ganin So a nan za ka iya ka samu duk broker da ka ga is good for you.
Eh, za ka yi ta ga haka ne.
Za ka iya kai choosing ɗin shi. Akwai su Robo Market. Waɗannan in aka faɗa ma wasu broker kai a ranka za ka ga ba su ma ba. To amma me in ka zo cikin Forex Factory za ka ga cewa they are regulated. Saboda suna da wani abu guda ɗaya. Forex Factory da wuya su sanya broker da is not regulated. So kowane broker ka zo ka ɗauka nan ka buɗe account da shi, you are good to go. Kuɗinka is safe kuma you can withdraw your money. You don't have any problem with the broker. So duk wani regulation suna da ƙoƙari ganin cewa sannan saboda they are good. Sai kuma waɗannan su ne wajen ɗazu mun shiga wajen trade ne ko? Ba mu shiga wajen trade ba. So waɗannan su ne abubuwan da za ka ga USD JPY sell 149, wannan su irin trade, waɗannan trade ne waɗanda mutane kowa yake faɗan idea ɗin shi ya zo ya yi posting ya ce ai sell kaza. In ka zo ka duba nan kamar yanzu, in ka zo ka duba nan za ka ga wani ya ce I buy 1924 open long. In ka zo ka taɓa kan news ɗin shi za ka ga abin da yake faruwa ga yanayin yanda yake wato gabatar da abubuwan shi. So wannan Amir wannan ko kai za ka iya zuwa ka yi register da su ka ringa sa trade kaza kaza buy 19 October kaza ga sauransu.
So take profit lot da take profit an kulle shi, sai ka je ka yi register. Su ma kamar dai masu ba da signal ne da sauransu, amma kuma kawai just an riga is not financial advice, ba wanda zai je yana following ɗinsu. Ni karan kai na ban taɓa ma wani bin su ko abun nan ɗinsu ba saboda ba amfani. Kowa ne kuma kowa wanda ma bai iya komai ba zai iya zuwa ya je posting ɗin abu.
Ko ni zan iya zuwa.
Yau ko kai za ka iya zuwa ka je ka posting ɗin abu, ka zo ka ce sell ko kuma nan. Muddin an san ka, ka daɗe a Forex Factory, kawai za ka fara abun nan. All account ina da nake da shi na Forex Factory ɗin nan ban sa mai Sa'ad Forex ba, lokacin sunana ne Abdul Abdulrahman. Na buɗe Forex Factory tun 2015, 15 ko Kusan shekara 8 na buɗe Forex Factory da shi.
Shekara 8 kenan.
Kusan 2015 na buɗe. So a wannan na riga na kai har wani coins lokacin suka dinga ba da duk ina da shi. So ka ga amfanin Forex Factory ne duk lokacin da ka zo da yanayin da za ka tafiyar da shi. Ina fata. So this is about Forex Factory. Ina fatan ka gane komai.
Alhamdulillah, na fahimce shi.
To masha Allah. Insha Allah yanzu sai mu shiga cikin chart, sai ka gane wasu abubuwa dangane da chart.